Yanzu za mu shiga karɓar bayanai daga masu bibiyanmu, za mu buɗe layinmu domin sauraron kowa ya gaya mana wace hanya yake bi ko wace hanya zai bi ya ga cewa ya tallafa, ya ba wani gudunmawa, ya ba wani taimako. Ta wace hanya za ka bi kai maka ka tallafa, ka taimaka wanda ba shi da shi, ko ka taimaki wanda ba shi da shi, ko kuma ka ba shi abin da zai amfana da shi. To ta hanyar nan ne insha Allahu muke sa ran mu sami lada mai yawa a wajen Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Barka da yini.
Lafiya kalau, ya jama'a?
Gida.
Alhamdulillah.
Da Allah, afuwan da Allah. Nan ba nan da muke nema da Allah manta muka ta ɗan shiga nan.
To, lambar ma wato manta ta shigo nan. Wannan lamba da mantuwar take. Salamu alaikum. To, nan gashi wannan ya ce, masha Allah, Allah ya ba da lada. Wannan ya ce, jazakumullahu khairan. Halo? Salamu alaikum.
Hello?
Eh, salamu alaikum.
Hello?
Ina jin ka. Salamu alaikum.
Da Allah ka bubuwe da Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Ina jin ka. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Ya jama'a, kana sauraron mu?
Na'am, insha Allah.
Ka muna tattauna akan harkar talaka da yadda za a tallafa masa.
Na'am.
To kai wa kake tallafa a rayuwarka?
Irin kannai haka da yayye, insha Allah.
Ta wace hanya?
Akwai abun da nake gabatarwa na sana'a hakan nan.
Oke, ka ɗauke su kana koya musu sana'ar.
Eh to, ba sana'a ba ne irin na koyarwa, sai dai irin kasuwanci ne hakan nan wanda nake zama shago.
Eh, a to su in baka nan ne suke zama su ma a gurin, koko a an ka tara kuɗi ne kake ba su wani abu a ciki su biya kuɗin makaranta su yi karatu?
Idan bana nan ina zaunar da su, sa'annan idan lokacin hutu ya yi sun koma makaranta, ina kuma tallafa musu na ganin cewa sun koma makaranta din, kuma akwai abin da nake ba su na zuwa wurin karatu din.
To Allah ya wa wannan kasuwancin naka albarka, Allah ya ƙara buɗe maka yadda zaka ci gaba da taimaka ‘'yan uwanka da danginka, Allah ya ƙara maka arziki da zuciya da imanin tallafa ‘'yan uwanka.
Amin, akramakallah.
Eh, to mun gode ƙwarai, shukran. To alhamdulillah, kun ji wannan shi hanyar da yake bada nasa tallafin shine akwai ‘'yan uwansa ƙanana da suke suna karatu amma ba su da hali. To a cikin kasuwancinsa yake ware wani kuɗi yake tallafa musu akan harkar karatu. Kaga wannan ba ƙaramin aikin alheri ba ne. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ana lafiya?
Lafiya kalau, ya aiki?
Ya jama'a, ya iyali?
Lafiya kalau.
To masha Allah. Kana jin mu sosai ko?
Eh, ina jin ku.
Muna magana akan hanyoyin da za a bi kowa ya tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da talakawa da suke cikin danginsa ko ‘'yan uwansa ko maƙotansa.
Salamu alaikum.
Kana ji na? To wannan mun rasa shi. To abin da muke so shine mu ji hanyoyin da za mu bi mu ƙara inganta tallafinmu da gudunmawarmu da taimakonmu. Idan muna da sana'a mu koya wa wani, in muna da ilimi mu koya wa wani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu, na lafiya?
Suna, alhamdulillah, Sunna TV.
Africa TV.
Ah, Africa TV.
Eh, to kin ji
ana wani shiri.
Eh, akan tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, ke wanne irin tallafi kike bawa talakawa?
Wato yanzu ƙalubalenmu ga 'yan boko ne. Ni ban ga ana mafi yawa ana karatun boko a majalisi irin na sadaka ba. Wani ya ce ya iya physics ko chemistry, a tara masa 'ya'yan musulmi a masallaci ya dinga koya musu physics da chemistry kyauta don su ci jaraba. Ko ya iya Ingilishi da maths, a zo ya dinga koyawa kyauta. Duk da ka ji majalisi sai dai kitabu tauhid da usulus salasa da qawaidul arba'a da fiqhu da ahlari, amma ba za ka ji majalisin cewa mu tattara 'ya'yanmu da ba su iya maths ga wani professor zai yi kyauta ba. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana lafiya?
Lafiya kalau.
Wane tallafi za kake ba wa masu ƙaramin ƙarfi ko talakawa?
Eh, muna ba su tallafi, muna ba su shawarwari saboda mutum ya tashi ya tsaya da kansa.
Wannan ku abu ne mai kyau.
Eh, gaskiya ne ka.
Yanzu ƙalubalenmu shine muna da 'yan boko manya waɗanda wasu sun yi ritaya, malaman jami'a ne. To irinsu muke so, wace hanya za a bi a zaburo su su zo masallatai su sanar cewa duk yaron da yake faɗuwa a chemistry ko a physics ko a biology ko a English ko a maths ya zo a dinga bashi karatu kyauta a masallaci ran Asabar da Lahadi da safe domin extra lesson.
Eh, gaskiya ne kan, wannan ma abu ne mai kyau.
Kaga kullun ka ji majalisi sai ka ji na Qur'ani ne, ana koyar da Qur'ani, ana koyar da hadisi da fiqihu, amma kuma ba majalisin physics da chemistry da biology, kuma ana buƙatar su don da su ake samun ilimin muka masu zurfi.
A sosai ma, wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Yau wato muna so in kana da kai ma ilimi ka fara bayar da lesson kyauta.
In Allah ya yarda kuwa, insha
Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. To, wannan ƙalubale ne fa. Alo? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Yawa, ina ji yanzu da ina kallo, eh, ina yanzu.
Yawa, muna cewa Allah ya ba wasu arziki, ya yi wasu talauci.
Eh.
Masu arzikin waɗannan ana so su dinga tallafawa talakawan nan ta ɓangaren iliminsu ko sana'arsu ko lafiyarsu ko walwalarsu ko jin daɗinsu ko tsaronsu ko taimaka musu.
Kamar yadda malam yake magana yanzu.
Yawwa, to kai wace hanya kake ganin kai kana yi ko kake son ka ba da shawara a yi?
Yawa, kamar yadda yake ƙara tambaya ba, ni malamin jami'a ne a Ahmadu Bello University. Na goyi bayan irin abin da shawarwarin da yake bayarwa sosai. Abin ni gudunmawar da nake bada ina nawa malamin jami'a, ina ɗauko yan uwa. Yanzu haka ina da yara kamar 10 ko fi waɗanda suke ƴaƴan ƙannena ne, iyayen su rasu.
Duk ka kawo su.
Makwabta ne. Ina sa su makaranta kuma ina musu, amma irin kalubalen da nake samu shine ba godiya daga ƴan uwa da kuma jama'a.
Ka yi dan Allah, ka gane, idan ka yi dan Allah, Allah ya ga niyyarka, ya ga saboda kai. Dama mafi yawa inna ma nut'imukum liwajhi la la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Idan ka ce sai an ta gode maka za ka yi abu, to sai ka kasa yi.
Da ban taɓa neman godiyar su ba.
Yau wato abin nan da kake yi, yi haƙuri wannan ka yi dan ka manta da wannan, Allah ya san kana yi, kuma su in sun yi sun amfana, ko sun so ko ba so ba, a cikin abin da suka amfana nan sai ka samu lada.
To Allah gafarta malam, Allah saka da alkhairi.
Kullun dama ana cewa ƴaƴanmu, yanzu akwai wanda ya ce min ana za a ɗauki ma'aikata a Abuja. Sai ya zo ya samu wasu yara a nan ya ce musu kuna da takardu, za a ɗauki ma'aikata. Ku je gurin, amma ni akwai gida na Abuja zan buɗe muku ku shiga ku dinga kwana, kuna zuwa wajen interview, kuna zuwa kuna kwana.
Allahu akbar.
Kaga ya kai su Abuja, ba su kuɗin mota na zuwa da na dawowa. Ya buɗe musu gidansu su dinga kwana.
To masha Allah.
Amma suka ce wai ba a ba su abinci ba.
To kaga wani
Alhalin wasu ƙabilun a ƙarƙashin gada suke kwana, ba su ma samu wanda zai kai su Abuja ba, rancen kuɗi suka yi. Ba samu gurin kwana ba, a ƙarƙashin gada suke kwana. Amma kaga mutanenmu suna da abun nan ɗin da in ka tsaya ka ce za su taɓata maka rai, kana son ka taimake su, kuma su suke yin wannan.
Allah gafarta malam, haka muke fama da su yanzu a nan jami'a. Za ka ga arni bai rabiya ta ɗauko mutum uku, huɗu, biyar, sai lalata ma suna nan suna mata wanki da guga ana bi, amma mu kuma muka ɗauko sai a bada mu.
To haka za mu daure, rashin wayewa ce na al'ummar mu, kan mu yi fushi.
Eh, da Allah cikin wa'azi a ƙara jaddada wannan.
Za a jaddada wannan, kuma kada mu yi fushi, duk wanda yake aikin alheri kada a fusata shi ya fushi.
Mun gode ƙwarai. Kuma Allah gasu wala, ina son wannan dan Allah, idan wannan maudu'i da ka tsinki a TV a yanzu akwai ɗan ƙaramin littafi, in ko babu a ɗan rubuta mana saboda list ɗin na wa'annan abubuwan alheri. Ni na zo ina ƙoƙari in dinga jotting ɗin su one by one, na kasa in ɗauko serially kamar da ka.
To insha Allah za a yi haka insha Allah.
Email ɗina.
Yawa, ka turan email sai in rubuta maka. Eh, ina wasu, a'a, akwai line MTN, ɗauka zan baka line MTN ɗin.
Yau insha Allah a turo min, ina na Ahmadu Bello University, ɓangaren zane-zane da architecture da textile design da fine art.
Okay. Lamba ka ita ce mai 54 a ƙarshe ko?
Ya zan wannan na Airtel ɗina ne, idan inda zai je kai mun text ta wannan, zan bana WhatsApp da wannan line, abu da MTN nake, ko kuma a Facebook za gani Rabi'u A Badamasi.
To shikenan, insha Allah zan duba.
Ko kuma kamar text wanda kake yin WhatsApp ta wannan line, sai in kwafa, sai in ganka.
To ba komai, Allah ya ba mu sa'a. To shukuran, amin amin. To Allah ya sa albarka, amin amin. Masha Allah. Jama'a, kun ji dai da take tattauna, wannan malami ne a jami'a, kuma yana faɗar irin tasa gudunmuwar da yake bayarwa a matsayinsa na malamin jami'a, shine yana tallafa ma yara su zo su yi karatu, amma kuma mafi yawa ba sa godiya. Muka ce kada ya damu da rashin godiya su, yayi dan Allah. In ka ce za ka tsaya bahaushe mai ban haushi, kana ƙoƙarin tallafa masa, shi kuma yana gama cutarsa kake. Yanzu akwai wani malami da ya ce ya ga ɗalibai ba sa cin nama da sallah sosai, sai ya haɗa kuɗi ya siyo sa guda biyu yanka musu. Sai ya ji wasu suna a gefe suna cewa an aiko masa sa ne guda 10 daga Saudiya ya yanka wa mutane, ya siyar da guda takwas, yanka guda biyu. Ice kamar ya fashe dan baƙin ciki. Shi fa ya siya da kuɗinsa fa. Wai amma jama'a suna ganin cewa kuɗi aka ba su, wai ya za a yi haka kawai ya iya siyan sa guda biyu yanka wa mutane? Saboda haka tallafi aka kawo masa, ya ɓoye wasu, ya fito da wasu iyanka. To yanzu mutum ko zuwa kai ka ɗauki 10,000 ka bashi, sai ta tunanin ya aka ka bashi 10,000 kuwa, ina ragowan? Sai ga kamar fiye da haka ya kamata ka bashi, ko ma saƙonka aka baya ka danne masa. Wannan tunanin da zaton da baƙin cikin da ɓacin ran. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, lokacin da muka ɗiba ya yi, jama'a sai a yi haƙuri, nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari wannan program na yau a mai da shi ɗan ƙaramin littafi, za mu ba wasu su kwafa su mai da shi daga sauti ya koma littafi insha Allah, kuma za mu wallafa shi akan shafinmu na www.daura.net, sannan za ko mu sa shi akan shafinmu na Facebook, kuma za mu yaɗa shi ta wanda mutum za su iya nazari da ƙarin fahimtar wannan maudu'i na tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da talakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum.